Wai kai, dan Allah dan Annabi, G Fresh, yaushe zaka yi hankali? Wane ne ya ce maka Adamu baya son mutane suke zuwa dubin shi ko wani kaza, zaka ce an dame shi, an yi kaza? Dan Allah dan Annabi ku rinka haddasa zaman lafiya. Komai a ce yan TikTok, komai a ce yan TikTok. Mutum yana asibiti ba shi da lafiya, kai kuma kawai ka zo ka dasa kyamara. Ba da Allah, fita mana da Allah, fita da Allah. Na san kana da content ɗinka da zaka yi, ba wai rashin content da ya sa ka karke neman followers ko kake neman kaza ko kaza. Duk ka girmi wannan shirman. Dan Allah mu san menene ya kamata mu rinka faɗa a cikin bakin mu. Shi Adamu shi ya ce maka kar a je gurin shi? Ai duk wanda bai je gurin Adamu ba a yanzu ya tabbata cikakken makiyinsa ne. Dalla wannan ba baraga da TikTok ba ne ba. Kuma Adamu zaka iya zuwa ka tarar da mutane miliyan yon miliyoyin. Adam Zango ake magana, har zaka zo ka kafa kyamara. Shi ya gaya maka Adamu na mutane? Shi yayi wannan maganar da kai? Dalla wannan shirme kake yi, G Fresh, ka fita. Jahilci hauka ne.
Wannan shine aikinmu dama, idan kai daidai mu fito mu yaba ma, idan kuma kai ba daidai ba, akasin haka, wato akwalan fareti kenan, mu fito mu yi ma garan bawul saboda gobe a gyara. Yanzu kai ya ka gani ko kai fa, in ji Hausawa suka ce wai dama dama kifiya a ido. Wato duk abin da mutum zai yi shi cikin hankali da nutsuwa da tunani, sai kaga ya sha bamban da wanda kawai an zo an yi shi gaba gaɗi ne. Kai, nutsuwa fa sunna ce ta ma'aiki, yana da kyau da abin da za mu yi mu dinga nutsuwa. Wannan addu'a da kai da gane kuskuren da kai cikin lokaci kaɗan, kai ma Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya sa maka a mizani, Allah ya gina maka katafaren gida a aljanna, a baka kuɗi a duniya irin mahaukatan nan kurame wanda ba sa jin magana. Wannan addu'a da kai tun farko ita ce mendiment, ita ya kamata a ce an yi dama.
Yau masoyan Adam A. Zango da kuma nake mai saurare da kai nake. Allah Ubangiji ya ƙara ba Adam A. Zango lafiya fiye da yadda yake da. Ku ce amin. Allah Ubangiji ya ba Adamu kuɗi halak malak, ya taimaki ƴan uwa, ku ce amin. Ya taimaki masoya, ku ce amin. Ya taimaki kai hatta makiyan shi ya taimake su, ku ce amin. Saboda ni na san Adam A. Zango ba ma masoya ba, wallahi billahi alazim har makiyan shi na taimako. Ubangiji mai gida Adam A. Zango, Allah ya tada ka faɗa, Allah ya sa wannan ciwo da ka samu, Allah ya sa ya zama kafara na sanadiyan shigan ka aljanna. Ina maka fatan kai, masoya na maka fatan kai, fatan za mu wani lafiya. Sannan soyayyen da MD Ali Nuhu ya nuna akan Adam A. Zango, Ubangiji Allah ya saka mai da gidan aljanna. Dan MD Ali Nuhu da Adam A. Zango wallahi tagwaye ne, ya raba sai dai Allah. Ina maka fatan kai. Sannan soyayyen da MD Ali Nuhu ya nuna akan Adam A. Zango, Ubangiji Allah ya saka mai da gidan aljanna. Dan MD Ali Nuhu da Adam A. Zango wallahi tagwaye ne, ya raba sai dai Allah. Ina
Haba mutumi na, ji abu gwanin sha'awa fa. To Ubangiji Allah ya gina ma ko da two bedroom ne a gidan aljanna. Wancan labarin matuƙa ya taɓa zukatanmu ne fa, amma ka yafe mu tunda dukanmu masu kuskure ne. Amma mutumin da kwata-kwata bai wani showing concern ba, ba wani sahihin labari, ko ya je gaisuwa ko ya kira a waya, kawai a wayi gari a ce mai ya sai wata mota, haba, ƙara duba labarin nan mana. Ai kuskuren da muke yi sometimes ko muna nuna wasu mutane they are more important or valuable da mu karan kanmu ma. Duk ranar da mu talakawan Najeriya muka fahimci mutuncinmu ya fi kuɗi ko wani abin duniya, na rantse da Allah wasu kalar wulaƙanci da yawa za mu daina ganin su. Kai, saboda Allah ma tun farko ka san wannan hidima da Ali Nuhu ya yi, amma ka ja bakinka kai shiru. Da kuna so ku ɗauki credit ɗin bawan Allah ku ba wani mai kama da wani abu. Mu Ali Nuhu ba abin da za mu ce masa sai dai Allah ya saka masa da alkhairi. Iyayensa kuma Allah ya gina musu katafaren gida aljanna. Wannan shi ake kira da loyalty fa. Ko da ba a shiri, idan wani abu ya gifta, to a tabbatar akwai amana a tsakani. Amma da ba siɗi ba saɗaɗa, za a ɗauki credit ɗinsa Ali Nuhu a raba wasu 'yan iskan gari. Aikin da Ali Nuhu ya yi fa shine ainihin aiki na responsible mutum fa, aiki ne irin na masu ilimi. Allah.